Wargi. Wa hadathani an Malikin an Ibn Shihab an Sa'laba bin Abi Malik al-Qurazi annahu akhbarahu, cewa shi ya bashi labari, annahum kanu fi zamani Umar ibn al-Khattab, cewa su sun kasance a zamanin Sayyidina Umar dan Khaddabi, yusalluna yawmal jumu'ati, suna yin sallah ranar Juma'a, hatta ya kharuja Umaru, har Sayyidina Umar ya fito. Fa idza kharaja Umaru, idan Sayyidina Umar ya fito, wajalasa ala al-minbari, ya zauna akan minbari, wa azana mu'azzinuna, masu kiran sallah suka kiran sallah. Qala Salabatu, sai Salabatu ya ce jalasna tahaddasu, sai mu zauna muna tattaunawa. Fa idza sakata al-mu'adhdhinun, idan masu kiran sallah suka yi kawai, wa qama Umaru ya khudubu, sai na Umar ya tashi yana huduba, a ansatna, sai mi kawai. Falam yatakallam minna ahadun, babu ɗaya a cikin mu da zai yi magana. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce a fa khurujul imami, fitowar liman, ya qadawul salata, ina yanke sallah. Wa kalamuhu, zancen liman, ya qadawul kalama, yana yanke zance. To isa mana ko. Wa dasani an Malikin, amma kaka samu abin juya wannan yawa. Wa dasani an Malikin, ya tan diga imami, an Abin Nadari, daga Abin Nadar maula Umar ibn Ubaidillah, bararran Umar dan Ubaidillah, an Malik bin Abi Amir, daga Malik dan Abi Amir, anna Usman Ibn Affan, cewa Sayyidina Usman dan Affana, kana yaqulu fi khutbatihi, ya kasance yana faɗa a cikin hudubarsa, qalla ma yad'u zalika idza khadaba, wato mafi, wato zai yi wuya ya bar wannan idan ya huduba. Yana cewa idza qama al-imamu yakhutubu yawm al-jum'ati, idan liman ya tashi zai yi huduba ranar Juma'a, fastami'u, ku kawai, wa ansitu, ku shiru. Fa inna lil munsiti allazi la yasma'u, wannan da zai yi kawai wanda baya jin huduban nan, min al-hazzi, ina da rada, misla ma lil munsiti sami'i, irin ladan mai kawai kuma mai ji. Fa idza qamatu salatu, idan haka ne ko idan aka tsaye da sallah, fa'adilu sufu, ku tsaye da sallah, ku tsaye da sahu, wa hadu bil manakibi, ku daidaita wato kafadu da kafadu. Fa inna atidala sufufi, domin daidaita wato sahu, min tamamin salati, ina daga cikin makin sallah. Sun malayu kabbiru hatta ya ce yahu rijalun, sannan Sayyidina Umar ba zai kabbara ba har sai wasu mazaje sun zo masa, qad wakalahum bi taswiyati sufufi, wanda ya wakilta su su daidaita sahu. Fa yukhbirunahu, su ba shi labari, an qadista cewa sahu yayi daidai, fa yukabbiru, sai ya kabbara. Wa hadathani an Malikin, yan tanni ga imami, an Nafi'in, daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umara, a ra'a rajulaini, ya ga mazaje guda biyu, ta haddasa na suna zance, wal Imam ya khudubu yawm al jumu'ati, al Imam yana huɗu ranar Juma'a, fa hasabahuma anismuta, sai jefe su da tsakuwa cewa kun shiru. Wa hadathani an Malikin, ya labari ya zanta min daga imami, annahu balagahu, labari ya isa masa, anna rajulan adasa, cewa wani mutum yayi atishawa yawmul juma'a, tarin Juma'a, wal Imam ya khudubu, liman yana huduba, fashammatahu insanun ila janbihi, sai wani mutum da yake gefansa sai yi masa tashmiti, ma'ana yarhamukallah. Fasala an zalika Sa'id ibn Musayyib, sai tambayi Sa'id ibn Musayyib game da haka, fa nahahu an zalika, sai ya hane shi gabarin wannan, wa qala, ya ce la ta'urka, ka kara. Wa dasani an Malikin, ya ne ga imami, annahu sa'ala ibn Shihab, cewa ya tambayi Ibn Shihab an al-kalam yawm al-jum'a, absazanci ranar Juma'a, idza nazala al-imamu ala al-minbar qabla an yukabbira, idan limin ya sauka da kan minbari kafin ya fara kabbara harama. Fa qala Ibn Shihab, sai Ibn Shihab ya ce la ba'asa bizalika, ba laifi da haka. Alhamdulillah. To karatun da yau ina ga yana da ɗan yawa, to amma ba mu sani ba, bari mu fara dai yawa dan ya zama ko da ba ƙare ba dai sai a tsaya inda aka tsaya. To a wannan babi da Imam Malik ya buɗe akwai irin sak a cikin Sahih Bukhari, ma'ana al-insatu yawmul juma'a wal Imam yakhutub, ma'ana abin da ya zo kenan a cikin yin kawai ranar Juma'a a lokacin da liman yake huɗu ba. To shi yin kawai ran Juma'a a alhalin liman yana huɗu ba, wannan abu ne wanda duk malamai sun yi tufaki a kansa, cewa ba a yin magana, ba a komai a daidai wannan lokacin, saboda kowa ya san a cikin abin da ake karantawa a huɗu ba akwai karatun Qur'ani. Shi kuma karatun Qur'ani ga wai za ku qur'ani al-Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wasu malaman sun ce wannan ayan ma ta sauka ne kai tsaye a cikin huɗu ba. Saboda idan ana huɗu ba sai a yi kawai, kada a yi magana, kar a yi wani abu na wargi ko wasa.
To Ubaidullah ibn Yahya wanda ya sa shi kata nawa? 302. Shi kuma ya rawaito daga Yahaya, shi kuma ya rasu shekara ta nawa? 234 ko? To shi kuma ya rawaito a wato an Malikin daga Imam Malik 179, shi kuma daga Abu Zinad. Abu Zinad shi ne Abdullahi bin Zakwan ko malamin Imam Malik. An ce an samu Abu Zinad saboda wato shi wannan sunan Abu Zinad laƙabi ne, ko da ke gashi kama mai kama da sunan alkunya ko, amma ba bai da wani ɗan Azinadu, an gane ko? Ba wani ɗansa za ce sunansa Azinad, amma an gaya masa ne, an masa laƙabi da wannan sunan saboda ƙwaƙwalwarsa kamar ƙyastu take. Ƙyastu shine kamar ashana, saboda har kiyaye abu, ana yana ganin abu zai kiyaye shi, to sai aka masa laƙabi da Abu Zinad. Amma dai Abu Zinad ba alkunya ba ce. Kamar ita alkunya shine abin da aka fara shi da abu ko ummu, amma shi laƙabi shine ma ash'ara bi dhammin aw madahin, abin da ya nuni da cewa wannan abin yabo ne ko zargi ne. To shi Abu Zinad a nan wajen wato laƙabi aka yi masa da mai ma'ana alkunya. Ya rasu a shekara ta 130. An al-Araj, daga malam Araju wanda shine Abdurrahman ibn Hurmuz ko mun faɗi shi a can baya ba da yawa. Ya rasu a shekara ta 117 a Araju ko. A cikin marwaitan mu da muke yawan karantawa, wane ne shi ma rasu 117? Nafi, yawa, Maula Ibn Umar ko. To Araju a shine Abdurrahman ibn Hurmuz ko, ya rawaito an Abi Huraira, daga Abi Huraira, shi kuma shekara ta rasu a 57. Yawa, bisa zancen fi inganci saboda akwai saɓani. To kaga wannan hadisi da ya ittisali ko, saboda hadisi ne wanda babu wata magana a kansa. Kuma wannan irin wannan isnadin idan muka duba cikin Muwadda ma a cikin Sahih Bukhari za mu gan shi da yawa, in mun duba cikin Sahih Muslim za mu gan shi da yawa, an gane? Amma abin mamaki wannan hadisin, ana ji ko? Abin mamaki shine wannan hadisin ya zo daga Imam Malik da isnadai guda biyu. Akwai isnadin nan na wanda Yahya bin Yahya Laisi ya kawo, an fahimta? Akwai kuma sauran isnadan da misali kamar Ibn Wahab, kamar Ibn Al-Qasim da suka rawaito daga Imam Malik. Shi kuma wato ruwaya ce daga wato Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga Sa'id dan Musayyib, shi kuma daga Abi Huraira. Kaga dai isnadan baki ɗayan su dukkan su isnadai ne wanda suka tabbatatu, Bukhari, Muslim dukkan su ba wata magana akai. An gane? Yadda aka faɗi silsilar labiya akan wannan isnadi, an faɗa ma akan wancan isnadin. Hanya ce wacce take babu wata magana akan ta. To amma abun mamaki, kaga a ce a muwaddodi galibi da a rawaito irin wayannan hadisan. A wata ruwaya kuma banda ruwayar wannan misali banda ruwayar shi wato Ibn Qasim da shi Ibn Wahab, akwai ruwayar Qanabi, shi kuma Qanabi ya rawaito sai zama to hadisi ne mursali. Ma'ana kawai daga Ibn Shihabin sai dan Musayyib sai kawai aka faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba a faɗi Abu Hurairah ba. An gane? To babban abin mamaki a wannan hadisi shi Bukhari da Muslim sun rawaito shi, amma duk ba su rawaito ta hanyar Imam Malik ba, tare da cewa Buhari Imam Malikun ana ji ko? Wato wannan isnadin shine isnadin da Abdullahi dan Yusuf yake yawan rawaitowa daga wato Muwatta Malik is koya wa Bukhari, Bukhari kuma ya rubuta a cikin littafinsa. Amma abin mamaki sai zaman babu shi, musamman dai duk Bukharin da yake hannun mu yanzu. An gane ko? To babu shakka akwai dalili. Zai yi wahala, kamar da malamai suna faɗa, Ibn Taymiyyah da kansa yana faɗa cewa zai yi wuya ma Bukhari ya buɗe babi kaga ya kawo hadisi ba hadisin Bukhari ba hadisin Maliku ba. In dai hadisin Maliku akwai shi a wannan babi, to shi zai fara samu. Sannan daga baya kuma sai ya zamanto an sami bibiyar wasu isnadan. To amma a nan sai aka samu saɓani, sai gashi ya tsallake ruwayar wato ruwayar Imam Malik din, tare da cewa a bisa isnadin, a bisa sharɗinsa hadisan suke baki ɗayan su wayannan guda biyun da aka rawaito ga Imam Malik. Haka nan Muslim. To wasu malamai daga cikin malamai akwai irin su Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali wanda ya rasu shekara ta 795. An gane ko? Yawwa, shi Ibn Hajar al-Asqalani 852 rasu. Shi ko wannan Ibn Rajab 795 ya rasu. To shi yana da littafi mai suna Fathul Bari. Fathul Barin nan Waye kenan ya riga wani farawa yinsa? Ibn Rajab. An gane? Amma bai karasa shi ba. Amma kuma da ya karasa shi da ya zama aya a cikin malaman hadisi, domin littafin wato bai yi nisa cikin, amma kuma juz'an suna da yawa. Sannan akwai fawaidu a ciki wanda babu irinsu a cikin Fathul Bari na Ibn Hajar, wanda gashi ma za mu faɗi ɗaya yanzu. An fahimta? To shi Ibn Rajab da ya zo cikin wannan hadisi sai ce abin mamaki, ga Bukhari, ai ga Bukhari yayi babi irin babin da Imam Maliku yayi, amma daga abin mamaki shine bai kawo wannan hadisin ba, sai ce amma an samu a wata nuskha ta Sahihul Bukhari, an gane ko, wadda ba wannan ba, da kansa ke faɗa, an samu a cikin wasu nuskohi na Sahihul Bukhari cewa bayan wannan hadisin da aka kawo na Sahihul Bukhari wancan, wadda ruwaya ce ta irin su Ibn Bukair, an gane ko, wanda ya ka isnadin sa zuwa ga Abu Hurairah zuwa ga wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu matafiyar Imam Malik a cikin sa. Sai kuma ya ce har ila yau Bukharin ya ce حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك, an gane, an Abi Zinadi an al-Araji an Abi Huraira. Kaga sai ka wannan isnadin a cikin Sahih Bukhari, ya kuma kawo wannan hadisin da makaranta yanzu a cikin Sahih Bukhari. To sai ce kaga a wasu nuskohin an samu, an gane, wanda abin mamaki Ibn Hajar da ya zo a cikin littafin sa ƙarƙashin wannan babi bai kawo wannan maganar ba. Gashi kuma mutum ne mai tatabbu'i, in an samu a wata nusa zaka ji ya kawo gurare da yawa, zaka cikin Fathul Bari yana yawan faɗa guri kaza a cikin littafi kaza akwai wata nusa, akwai nusa ta kaza, akwai nusa ruwani an samu a cikin ta akwai, an gane ko, irin su ta Kushmihani da makamantansu, duk zaka ji yana faɗa yana cewa a ciki an samu wannan ruwaya, an samu wannan hadisi ko ba samu ba. Amma wato Ibn Hajar bai kawo a cikin littafin sa ba, amma shi wato Ibn a a a wato Rajab al-Hanbali ya kawo a cikin littafin sa. To wannan ya ƙara nuna mana a watakila wato wannan ne zai sa za a ga abin mamaki, yaya nuskohinmu na Sahihul Bukhari a yau babu wannan hadisin, tare da cewa a wasu nuskohin akwai. Saboda yau idan aka yi wani karo da wata ruwaya ta Sahihul Bukhari makhdudiya sai aka wannan hadisin a ciki, ba za a yi mamaki ba, saboda me? Ga su daga mutaqaddimi ne sun ba da labarin cewa akwai. An gane? Yau yanzu yau tsakanin yau muna 1445 ko? To muka ɗebe shekara 795 nawa zai ba mu? Kaga akalla zan shekara ita ma wajen 500 ko wani abu makamancin haka. A 500 ko ɗari ana magana 700 kenan, an gane? Eh, tsakaninmu. Yawwa. To ya hadisin yake? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idza qulta li sahibika ansit, idan ka ce da abokinka ishru, wal Imamu yakhudubu, alhalin liman yana huduba, yawmal juma'a, ranar juma'a, faqad lagauta, kai lagau. Me lagau? Wasa ko? Yawwa, ko kai wargi. Ana cewa laga, wato shi wannan lagawu ko wato wawi ne a ƙarshe ko kuma ya. Yawwa, yana to laga, wato lagau ko lagayu. An bayyanta? Ana cewa laga yalgu lagan. Yawwa, a laga yalgu lagawan. Sannan kuma ana cewa laga yalga lagan ko kuma alga, dukkan su yana zuwa da irin wayannan ma'anonin. Saboda haka yakan zo a cikin wayannan lafuza kamar yadda dan Maliku ya littafi ko al-Ilam bi musallasil kalam ya kawo ta a cikin littafin, ya kawo wannan waƙar cewa wala gauta ai akhdata misl lagaitahu. Kaga wato da lagauta da lagaita duka su ma'anarsa ɗaya. An gane? Yace ai akhdata. To idan ka ce da dan uwanka a nan wajen da aka ce lissahi bika ba ana nuna sai abokinka ba, to shikenan idan ka gaya wa bare fa ashe ba komai kenan ko? Ba wai sai abokinka da kuke tare ba. Ma'ana idan kai magana da wani a lokacin da liman yake huɗu ba, ala ayi halin, an gane ko? Yawwa, maganar sahibi a nan wajen la mafhuma laha, ba wai sahibi yake magana ba, a kowa kai magana da shi ta shiga ciki baki ɗaya. Idan dai kai wannan wato kace masa an sit ishru, faqad wal Imam ya hadu al hal liman ya huɗu ba yawmal juma'a, faqad lagauta, kai lagau. To a nan malamai sun fitar da abubuwa da yawa. An ce iza lagauta, ai iza qulta li sahibika ansit. Don Allah lokacin da mutum yake wasa yake wargi, an fahimta, sai ka ce da shi bari, kai yanzu ba umarni kai da kyawun aiki ba Ko ba haka ba? To ai shi ya umarni da kyakkyawan aiki ai wajibi ne, ko ba haka ba? To amma yin umarni da kyakkyawan wajibi a wannan gurin yayi, aka ce bai yi ba. Saboda me? Saboda nassin hadisi ya tabbata akan in kai haka kai lagau. An gane? Yau in kai haka kai lagau. Saboda haka ashe umarni da kyawun aikin nan a ko kuma hanyar wannan mummunan aikin a wannan guri bai kama ka ba. Idan kai kayi kuskure. Saboda haka shi sa ya ce faqad lagauta, kai lagau. To a wata ruwaya ta zo wa mallaga fala jumu'ata lahu, wanda ya lagau bai da juma'a. Ibn Abi Shayba ya kawo, Tabarani ya kawo a cikin littafinsa, dukkan sun kawo cewa ga hadisi ya zo akan cewa wa mallaga fala jumu'ata lahu. To wannan fala jumu'ata lahu din malamai sun yi tawilinta, ba ana bin cewa bai da sallar juma'a ne baki ɗaya ba. An gane abin da ake nufi, ma'ana ba shi da cikakken lada na juma'a, kamar yadda wanda ake cewa, kamar yadda hadisin nan da ake cewa ko a wato wanda ko la salata li jaril masjid illa fi masjid, ba sallah ga makocin masallaci sai a masallaci, ma'ana babu sallah cikakken lada ga wanda gashi a makocin masallaci ya ƙi fita ya tafi masallacin, ladan da za a bashi ragagge ne. Allah ka kiyaye mu. To wannan kenan. To wannan hadisi za mu buƙaci shi a ƙarshen babin nan, an gane? Wataƙila idan mun samu lokaci yanzu, to in kuma mu samu wasu Allah ya kai mu a zama na gaba. Wa hadasani an Malikin, an tanni ga imami Adam Shihab, daga Ibn Shihab bardan hadisi wanda ya rasa shekara ta nawa? 124 ko? An Sa'alabata bin Abi Malik al-Qurazi, daga Sa'alaba dan Abi Malik al-Qurazi. Wannan Sa'alaba din wasu malamai sun ce a shi bai riski manzon Allah ba, an gane? Eh, amma dai shi ina cikin sabaya na Bani Quraiza. Kowa ya san lokacin da aka yi yaƙin Khandak, bayan an gama an je kamar yadda aka samu Yahuda sun haɗe kansu, sun yi game kai, sun warware alƙawarinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan sun warware alƙawarin nan, manzon Allah bayan ya dawo, tunda an je an gama yaƙa su, Allah ya ba da nasara mai girma, an kore su baki ɗaya. To manzo Allah ya dawo ya fara wanke kansa, sai Allah ya masa wahayi, mala'ika ya zo masa ce ya Rasulullahi, ya fara gyara jikinka bayan mu ban fara gyara ba? Allah ya ma umarni ka tashi ka tafi Bani Quraiza, domin sai an je an yaƙe su a wannan lokacin. Manzo Allah ya fito ce to wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira kai sallar asar sai a Bani Quraiza. A wata ruwaya ta Muslim, kai sallar azhar sai a Bani Quraiza. Aka taho Bani Quraiza, ba a taho ba a zo wannan guri ba sai da magariba ta yi, sai da aka kwana 25 da manzon Allah da sahabbai an kewaye Bani Quraiza ba su fita ba. To daga baya manzo Allah sallama a cikin sahabbansa akwai wani ana kiransa Abu Lubaba ko? Abu Lubaba, manzo Allah ya masa umarni ije i same su dan ya ji wani irin tsari suka yi, domin a yau za a yi hukunci da abin da Allah ya hukunta. To a cikin abin da Abu bayan manzo Allah ya masa umarni ya masa gargaɗi, Abu Lubaba sai ya je, ina zuwa sai masa Allah ya kake ganin annabi zai mana? Kawai sai sa hannunsa a wuya, sai musu haka da wato kamar alamun yanka. To yana faɗa wannan magana sai ce to a gurin ƙafata bata bar gurin ba sai da na ji alamun cewa na ha'inci manzon Allah, tunda mun yi da annabi ba zan yi magana ba, to yau kuma gashi na zo na bayyana sirrin annabi. Saboda haka yana dawowa hankalinsa da a tashi, ya je ya samu wani guri a masallaci ya kulle kansa, ya ce a sa a daure shi. Aka daure shi, ce wallahi a je a ga annabi ba zan ba wannan gurin ba sai na ji wato karɓar tuba na ya sauka sannan sauka, amma na san cewa khuntullahi wa rasuluhu. Haka iyalansa za su zo, matarsa ta zo ta daure shi, an gane ko? Idan lokacin sallah ya ta kwanci da asuba, ya sallah asuba, sannan a koma a daure shi, a mai da shi, a dan bashi abin da zai ci har sai sallah azhar kuma a zo a sake kwance shi. Ka ji imani malam. Haka ya zauna a wannan guri. Da aka zo a gaya manzo Allah, ya ce to da ya sa kansa shikenan, amma tunda yayi haka to sai mu ƙyale, sai abin da Allah ya hukunta a kansa. To kuma daga baya sai Allah ya hukunta, aka kuma warware wannan abin baki ɗaya. To wannan yana ƙara nuna mana ƙarfin imani na sahabban manzon Allah. To shi wannan Sa'alaba dan Abi Malik, lokacin da aka zo za a zartar da wannan hukunci, to sai aka ce a dinga duba makanin imbat, gurin da alamu yake nuna wannan mutum ya kai namiji. Idan akwai gashi ya bayyana, to shikenan ya zama namiji, sai yanka. In kuma bai bayyana ba, to shikenan sai ƙyale shi, yana cikin sabaya, wato maribatattun Quraiza, wato Quraziya. To shi wannan bawan Allah Sa'alaba dan Abi Malik al-Qurazi, da aka duba shi sai aka bai imbaci ba, sai aka ƙyale shi.
To gashi kuma sai zama ɗaya daga cikin manyan malaman da ake amfanuwa da su, wanda malamin malamin Imam Maliku ne. Ibn Shihab malamin Maliku ne, shi kuma malamin Ibn Shihab ne, Az-Zuhri. To annahu, cewa shi, akhbarahu, ya bashi labari, annahum kanu fi zamani Umar ibn al-Khattab, sun kasance a zamanin Sayyidina Umar dan Khattabi, yusalluna yawmal juma'a, suna sallah ranar juma'a. An gane? To hatta ya kharuja Umaru, har Sayyidina Umaru sai ya fito. Fa idza kharaja Umaru, idan Sayyidina Umar ya fito, wajen sa'al minbari, ya zauna akan minbari, wa azzana al mu'azzinuna, masu kiran sallah suka kiran sallah. To wai da ma an zo zama ake yi ne ko kuwa akwai wani abu da ake yi fa? Ba fa mazhabin Malikiya ba ne ba. Da yawa za mu ga limamai suna yawan yi, kuma baka bambancewa na Izala ne, na ɗariƙa ne, da haka ake yi. Daga an shigo masallaci, kaga an zo an samu gurin zama an zauna, sai a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa ya ce ayi? Ai kawai abin da ake so, da ka zo zauna, shikenan. Kana zama kai liman, to a fara kiran sallah. An gane ko? Yau saboda haka wannan shine mazhaban Malikiya, mashhurin zance a cikin mazhaban. Amma mazhaban Shafi'iyya kuwa su ne suke da magana cewa idan an zo sai a zauna a sallama. Amma Malika mu da Hanafa duk ba a yi. An gane? Yawwa, duk da cewa mu ga dalilan mu, aiki wanda yake tabbatacce tun daga zamanin manzon Allah har zuwa zamanin Sayyidina Umar, ga kuma manyan malaman da suka rawaito wannan abin da gurin su. Sannan kuma su ma suna da wani hadisi ba su Shafi'awan, duk da hadisin bai inganta ba. Yana nan Ibn Majah ya rawaito cewa manzon Allah sallama yana zuwa masallaci, da ya zauna akan mambari sai ya sallama. Amma hadisin mai rauni ne, domin akwai Ibn Lahi'a a cikin sa. Sannan shi Ibn Lahi'an gashi mai rauni, sannan kuma yayi an ana. An gane ko? Wanda yake ish'ari da cewa hadisin nan akwai adamul ittisal a cikinsa. To alayi halin dai, a wato idan mutum yayi ya kafa da cewa ya bi Shafi'awa, to wannan kuwa, amma mu Malikawa ba a yi. An fahimta? To fa idza kharaja Umar wajen sa'al minbari, idan Sayyidina Umar ya fito ya zauna akan minbari, wa azzana al mu'azzinuna, kaji ba mu dan ce wa sallama ba, ko ba haka ba ne ba? Ba sallama. Masu kiran sallah suka kiran sallah. Qala Sa'alabatu, sai Sa'alaba ya ce jalasna na tahaddasu, sai mu zauna muna yin magana. An fahimta? Yawwa, sai mu zauna muna magana. Ma'ana zancen, in ji Zarqani, ice zance fa na alkhairi. Yawwa, a tattauna kan fiqh, tattauna kan hadisi, tattauna kan wani abu na farala wanda zai amfani al'ummar musulmai. Ba wai zama a hira ba, ba a hira masallaci. An gane ko? Yawwa, magabatan mu Allah ya saka musu da alheri, suka ce dariya a masallaci tana sa duhun kabari. Ko ai misalin wannan ko tana sa duhun kabari. Yawwa, ko ba mu ga hadisin ba, haka ne ko ba haka ba ne ba? Yawwa, mun shaji a bakin magabata, idan kai dariya cikin masallaci to kabarin ka duhu zai. Allah ka kiyaye mu. To shikenan, qala Salaba, Salabatul Qurazi ya ce jalasna natahaddasu, fa idza sakata almu'adhdhinun, idan masu kiran sallah suka yi shiru, wa qama Umaru, sai dan Umar ya tashi ya khadu yana huɗu ba, an satna, sai mi kawai, falam yatakallam minna ahadun, babu wanda yake magana a cikin mu. Ma'ana kaga har bayan lokacin da aka yi huɗu ba aka dawo, kafin a zauna, kafin a tare kama, kana da damar da za ka yi magana. An gane? Yau amma zancen ka ya zama to zancen alkhairi. Yau amma da an fara huɗu ba, to kuma wannan ba wata magana. To qala Ibnu Shihabin, Ibnu Shihabin az-Zuhri ya ce, kaga wacce magana ta Salaba ta kare ba, yanzu zancen waye za mu? Ibnu Shihab. Sai ce fa khurujul imami yaqra'u salata, fitowar liman yana yanke sallah. Da liman ya fito daga makasura inda yake zama ya dan duba hudubarsa, ko kuma a daga gidansa directly to zai shiga masallaci, to da an gan shi ya to in za ka yi sallah, to yanzu an yanke sallah, babu ita. Ma'ana yanke wannan, kai da baka yi sallah ba, ba dama ka tada sallah. Amma kai mai sallah, kana cikin sallah, abin da ake so kai dan yi sauri ka ƙara sallar taka. An gane ko? Amma ba a hana ka yin sallah ba, ba wai a ce kawai daga liman ya zo ka yi raka ɗaya ka yanke sallah ba, a ba haka yin ba. An gane? Ya yanke wa waɗanda ba su fara sallah ba sallah. Amma kai da kake cikin sallah ba, ƙara sallarka. Wannan shine abin da aka yi tafaki kansa. Wa kalamuhu, shi kuma zancen liman a wajen huduba, ya ƙarawul kalama, yana yanke zantukan mutane. Ba a magana idan liman yana huduba. Allah ya samu dace. To wa haddathani an Malikin, ya antar daga imami ana bin Nazari, daga Abun Nazar maula Umar ibn Ubaidillah, bararren Umar dan Ubaidillah, an Maliki bin Abi Amir, daga Maliku dan Abi Amir, wannan kakan Imam Malik ko?
Akan Imam Malik ne ko? Maliku bin Anas bin wa? Bin Malik bin Abi Amir. An gane? Ba mun faɗa a can tarihin sa cewa yana daga cikin waɗanda suka binne Sayyidina Usman cikin dare, saboda kada Hawarijawa ko kuma wayannan wanda suka ringa fito na fito da shi su yi masa aika aika a wannan lokacin, a ji a buɗe kabarin nasa. Saboda haka sai aka je aka binne shi cikin dare, aka ɓoye gurin da aka binne shi. To Sayyidina Usman, wanda daga cikin wanda suka ji akwai kakan Imam Malik, shine Malik ibn Abi Amir. Anna Usman Ibn Affan, cewa Sayyidina Usman ibn Affan kana yaqulu fi khutbatihi, ya kasance yana faɗa cikin huduba ta sa, qalla ma ya da'u zalika idza khadaba. Wato ya karanta kaji yayi huduba bai faɗi wannan magana ba. Me yake cewa? Idza qama al-imamu yakhutubu yawm al-jum'ati fastami'u wa ansitu. In liman ya fara huduba ran juma'a, to fastami'u, ku yi saurare, wa ansitu, ku yi shiru. An gane? Fa inna lil munsit alladhi la yasma'u min al-hazzi misla ma lil munsit sami. Domin shi wanda baya jin huɗu ba, ana ji ko? Ya kuma yi shiru, zai samu lada irin wanda yake jin huɗu ba ya shiru. Shi sa mai askari ce, wal ba'idu yataharra waqtuha wa yaskutu. Mutumin da yake nesa zai yi karda dan lokacin huɗu ba sai ya kawai. Misali, yanzu mu a nan masallacin cikin gari ana yin huɗu ba, ana farawa ƙarfe 2 bayan kiran sallah ko? To shikenan, sai wani uzuri ya tsare ka, baka samu damar tafiya masallaci da wuri ba. An gane ko? Amma mu gane fa jama'a, uzuri shar'i. Mu dan gane wannan al'amura. Dan yanzu akwai abubuwan da suna nan suna ɗaura, wato Iblis yana ɗaura ma a kai, sai mu gane wannan abun uzuri ne. Wani uzuri ne zai sa a ce kana cikin kallon fim ba ƙarasa ba, ka ce sai ka ƙarasa, uzuri ne? Ba uzuri ba ne. An gane ko? Wani irin abinci ne bayan ka ci abincin safe, ana gafarta malam, za ka ce a sai ka ci abinci sannan ka tafi masallaci? Ba uzuri ba ne ba. Ai uzuri sai ya zama to baka ci abinci ba da safe, kana cikin, kana jin tsoron zaka shiga cikin wata matsala, ko a kana da ulsa, an gane ko? An gindaya maka lokacin cin abinci, sai zama to ga lokacin yayi, gashi an kusa fara sallar juma'a, to wannan uzuri ne, sai ka tsaya ka ci abincinka. Idan ka ci abincin sai ka to masallaci. To a daidai lokacin bayan ka gama cin abincin, ana ji ko? Sai ka ga bi ta yi, a lokacin ba ƙarasa alwala ba. To idan kai alola yanzu a lokacin, ko da baka ji, kana nesa, to wajibinka ne ka yi taharri. Yanzu lokaci yayi, ga taharri ma ga gonka, bi ta yi, to sai ka shiru. Duk wanda ma magana gum, ba magana, har sai ka je masallaci, ka shiga, an yi sallah da kai, an gane ko? Shikenan. Idan ko dama ga liman a masallaci, to ba kai ba surutu. Duk wannan hukuncin da ake magana ya hau kanka. An gane ko? Yawwa, in ka ga an yi magana, to sai larura. Yawwa, larura za ta yi sa aka yi magana. Kaga wani makaho ya to wajen rijiya buɗaɗɗiya da babu ba ta ba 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 murfi, to nan wajibi kai magana. Kaga ce a ai a huɗu ba ake ba a magana. A'a, wannan wajibi ai magana. Ko ga maciji ya taso yayo kan wani, bai yi kanka ba, to tunasar da wannan. An gane? Kaga ce ai huɗu ba ake yi, ai masa magana. Ina fatan gane. Yawwa, ko a'a, ana cikin yin huɗu ba, ana baku labarin mutumin nan na wai wanda wai wani ya zo yana a ba mu sadaka. An gane? Shi ya wuce, wannan bawan Allah na gaba ya je ɗauko carbi, ashe da kuɗinsa 5,000, sai 5,000 ta fito daga cikin aljihunsa, bai san ta faɗo ba. Shi wannan na bayan sai ya taɓa shi, sai ya miƙa masa 5,000. Shi sai ya zaton wancan almajirin mai cewa a bashi saboda annabi shi ne, saboda kawai sai ya miƙa wa almajiri. Wai sai da aka yi da sallah, ana ji, an yi da sallar juma'a, ya fito sai ce masa, malam, wannan kuɗin naka ne ba. Abin da ya sa ban magana, saboda an hana magana in ana kuɗi ba. Ta kaga wannan ai sai abin da hali ko? Yawwa, in ba a sai a riƙe shi, yayi malam mutane sai a riƙe shi, ce to sai mu raba sadaka dan kaga, sai mu raba ta bi mu yi ta, kai ka ba da rabi, yin ma da rabi. To Allah ya sa mu dace. Don haka kaga wannan duk larura ce, a larura ce, sai ka yi magana cewa a wannan bawan Allah kuɗin ka ne gashi. In kuma ka gama da matsala, riƙe mana. An gane? Yawwa, sai almajirin ya yi nisa ya fita, yadda ya an mamanta da shi, sai ka taɓa shi, sai ka miƙa masa. Ba shi kenan ba? To Allah ya sa mu dace. To so da haka, wanda baya ji shi ma wajibinsa ya yi shiru a wannan lokacin. Fa iza qamat salatu, idan an tsaye da sallah, Fadilu sufu, ku daidaita sahu, wa hazu bil manakibi, a daidaita al manakiba bil manakibi. An gane ko? Wato sai aka shafe maf'uli a nan wajen. A nan wajen wa hazul manakiba bil manakibi. A daidaita wato kafada da kafada. Haka yake buƙata. Fa inna atidala sufufi, domin daidaiton sahu, min tamami salati, yana cikin cikar sallah. Sun malayu kabbiru hatta ya tiya hu rijalun. Sannan Sayyidina Umar ba zai kabbara ba har sai mazaje sun zo masa, qad wakkalahum bi taswiyati sufufi, ya wakilta su su daidaita sahu, fa yukhbirunahu an qad istawat, su bashi labarin cewa sahu yayi daidai, fa yukabbiru, a lokacin sai ya kabbara. To wannan yana ƙara nuna mana a girman kawaici a lokacin da ake yin huɗuba. An gane ko? Ba a magana, ba a komai a wannan lokacin. Wa da sani an malikin, ya tani ga imami, an nafi'in daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar ra'a rajulaini, cewa Abdullahi Ibn Umar ya ga wasu mazaje guda biyu, ya tahaddasa ni suna zance, wal Imamu ya khudubu, liman yana huɗuba, yawmal jumu'ati, ranar juma'a, yayi musu. Fa asabahuma anismuta, sai jefe su da tsakon kwani, ma'ana su shiru. To yanzu abin tambaya shine, ba an ce wanda yi magana faƙar laga ba, yayi wasa, to shi kuma wanda ya tsabi tsakuwa ya yi jifa da ita ba, ishara yayi, yau malam sasu ishara yayi. To shi sa Imam Maliku a ya ce a nan wajen a laisal amalu, aiki baya kan aikin nan da Abdullahi dan Umar yayi, domin shi ma zai iya shiga cikin ma'anar lagawi, ko da shi a gurinsa, saboda zamanin su zamani ne na manya wanda ba za a kawo wannan abun a cikin su ba, saboda matsayin su da kuma tsarkin zamanin nasu, an gane? To amma yanzu a wannan zamanin, tun daga zamanin Imam Malik yake faɗa cewa idan yi haka shi ma mutum yayi wasa. Shi sa mai lawali sai ke faɗar abubuwan da yake an haramta su a cikin sallah, a cikin huɗuba, sai ce wa kasalamin waraddihi, kamar sallama da kuma raddin sallama. Ana huɗuba ba za ka ce assalamu alaikum ba, ya saka kai ma da aka ce ana huɗuba ai sai ka ji magana, ba wai ka tsaya ka yi wa mutane sallama su ji ka ba, kai ma ka tsaya ka saurari huɗuba kawai. Wa raddihi, ko kuma raddin sallama, wa nahyi lagin, mai rawa ce da hana mai yin lagau, mai yin wasa, shi ma ba ruwan ƙarshe. Wa hasbihi, ko jifansa da tsakuwa, wa isharatin lahu, ko kuma ishara gare shi, duk wannan an hana. An gane? Ba ruwan ƙarshe, ije ya karata. To wa da sani an malikin, ya tani ga imami, annahu balagu, labari ya san masa, anna rajulan, cewa wani mutum a dasa yawmal juma'a, yayi atishawa ranar juma'a, wal Imamu yakhdubu, liman yana huduba. To ya kai fashammatahu insanun, sai wani mutum ya ce masa yarhamukallah, shine fashammatahu, ila jambi, yana kusa da shi. Fasala an zalika Sa'id ibn Musayyib, sai wato itan bai wato sai bayan da aka yi da sallah sai tambayi sai dan Musayyib, fa na hau an zalika, sai ce ka ƙara yin wannan abu, wa qala la ta ka ƙara yin wannan abu. Ma'ana shi ma wannan ba a yi, shi ba a ce ya ce so alhamdulillah ba, in zai faɗa ya faɗa a zuci. An gane ko? Saboda kada yi wannan shine ka'ida kenan. Fa na hau an zalika wa qala la ta. Wa hadathani an malikin, ya antan ne ga imami, annahu sa'ala ibn Shihabin, cewa ya tambayi Ibn Shihabin an kalami yawmal juma'a, a sazanciran juma'a, idza nazala Imam al minbari, idan liman ya sako da kan minbari, ai kaga ba kan minbari ke yin sallah ba ko? Minbari ne huɗu ba ne ko? To idan ya sako qabla an yukabbira, kafin ya kabbara, to a nan wajen a yi magana ko ba a yi ba? Fa qala ibn Shihabin, sai Ibn Shihabin ya ce la ba'sa bi zalika, ba laifi da haka, a nan zaka iya magana. Eh, wani mutum ne ana ya riƙe maka carbinka ko ya riƙe maka agogonka, kana tunanin kada ana sallah ka manta, kuma gashi ana huɗu ba yanzu an ce ka yi magana. To yanzu liman ya cewa ya gafi Allah wa lakum, ya sako, ana shigo, to kafin ya hau kan wajen limancinsa sai ka ce wani abina. Ina fatan gane kai magana a wannan lokacin babu laifi a nan wajen. Shi yasa mai laure ce wa kalamun ba'da halis salati, ya halatta ya magana bayan an idar da ita huɗu ba lissalati zuwa lokacin da fara sallah, ana fara sallah kuma nan magana ta riga ta kare. To wannan shine ƙarshen karatun, amma fa'idodin cikin hadisin nan suna da yawan gaske wanda ba mu ƙarasa su ba. Mun yi magana yanzu a kan maganar raddul adisi ko kuma in ce tashmitul adisi, ana cewa adisi, ana cewa ai shamata, ana cewa kuma samata. To duk wannan ba shine abin magana ba. Akwai saɓani a ridi ƙarƙashin wannan hadisi, ko in ce shi wannan babi.
Tunda an ce an hana magana, to an hana sallah? Idan aka zo a yi nafila, liman yana huɗu ba, ya za a yi? Bari za a yi? A to ai akwai hadisi ko? Yau akwai hadisi na Sulaikul Gadfani, wanda hadisin Bukhari Muslim sun rawaito shi, cewa Sulaikul Gadfani ya shigo masallaci, yana shigowa masallacin ya zauna. Da ya zauna sai annabi ce masa, a sallaita ya Sulaik, kai sallah ne ya kai Sulaiku? Sai ce ban yi ba. Sai ce tashi kai sallah, na fara raka'a biyu. Ita ce na fara raka'a biyu. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi, Muslim ma ya rawaito shi, hadisin Jabir dan Abdullah. To sai aka ce to yanzu tun daga hadisi ya zo na cewa annabi ya ce wani bawan Allah ya sallah, ashe ba abin da zai sauran mutane masa sallah. Wani ƙarin hadisi ma Muslim ya rawaito wani ruwaya, ana jigo me yake cewa Muslim? Cewa hadisi ne manzala sun yake cewa wanda ya zo ranar Juma'a masallaci, liman yana huɗu ba, alhalin bai sallar nafila ba, to ya nafila raka'a biyu, ya sauri ya gaggawa ya karasa su. Nawawi, Allah ya kare da gare shi, wanda ya shekara 676, yana faɗa cewa bai kamata ga wani malami na musulunci ya ga wannan hadisi, ana jigo, sannan ice zai yi tawilinsa ba. Allah ya ji kan Imamu Nawawi. To amma da sai mu tambaye shi, sai mu ce to Allah ga mata ai mun ga hadisai da yawa wanda Bukhari sun rawaito, amma kai tawilin su. Har ga 'yan zamani ma su ne maka rashin kunya a yau, suna cewa kar a karɓi aƙida a gurin Imamun Nawawi, wanda su ne masu da'awar salafiya, 'yan izalar wannan zamani, khawarijawan zamani. Suna cewa aƙida da tawile-tawilen da yi na sifatun lahi a cikin littafinsa Sharhin Sahih Muslim, wannan kada a karɓa a gurinsa. To babu shakka idan aka ce an yi tawili a cikin hadisi, to ba zai yiwu ba sai idan akwai wani dalili wanda yake aqwamin, wanda ya fi shi ƙarfi, to wannan ne zai kawo dalilin da za a yi tawili a cikin hadisi, ko kuma wani dalilin daban ba wannan ba. An gane? To wannan magana mai girma ce ƙwarai. A idan ka ce mu Malikawa da Hanafawa ba mai riko da wannan hadisi ba na Sulaiman Gadfani, to sai mutu dama ai hadisin ma kansa qadiyatu ainin ne. Me ma'ana qadiyatu ainin? Ma'ana qadiyya ce ta mutum ɗaya, wannan Sulaikun kadai shi aka yi magana a kansa. Domin dama maganganu ne aka yi wajen guda huɗu ƙarshen wannan hadisin. Maganar farko shine qadiyatu ainin ce. Me ma'ana qadiyatu ainin? Saboda ai hadisi ya zo da isnadin sa tabbatacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi wata rana zai yi huɗu ba, Sulaiku ya zo, yana zuwa ya shigo masallaci ya zauna. Bayan ya zauna a zama na biyu, annabi ya shigo, sai da aka juma'a uku, manzala sai ce, a sallata ya Sulaik, kai sallah ya kai Sulaiku? Ce ban yi ba. Sai ya tashi kai sallah. Ya tashi ya sallah. Bayan ya yi sallah sai manzala ce, yanzu ba wanda a cikin ku zai gane abin da nake nufi da sallah Sulaiku, saboda gashi mutum ne ya zo a cikin wato saubin rassa, siyabin rassa, tufafi ridigagge. Ita ai abin da yasa nake so na tashi ce na tashi yi sallah, saboda ku litabdinu lahu, ku faɗaka da gare shi cewa mutum ne wanda ke da buƙatar abu kaza. To nan da nan wani bawan Allah ije i kawo sadaka. An gane ko? To a lokacin da annabi ke cewa a kawo, wato ku yi sadaka, ku yi sadaka, yana so a tara wa shi Sulaiku sadaka ne dan ya zama ya wadata daga tufafin jikinsa, ya samu tufafi da zai dinga sawa a jikinsa. Kaga ashe wannan qadiyatu ainin ne isa manzon Allah. Kuma mun da ƙarfi wannan saboda hadisin da ya zo dai Jabir dan Abdullahi da ya rawaito wancan hadisi, shi ya rawaito shi na wani mutum da ya zo masallaci, annabi na cikin yin huɗu ba, kawai sai ya zama yana tsallaka nan, ya tsallaka nan, ya tsallaka nan. Sai annabi sai ya ce, a ijlis faqad azaita wa anaita, ka zauna, ka cutar sannan kuma ka yi jinkiri. Kaga nan wajen annabi bai ce da shi tashi kai nafila raka'a biyu ba, bai ma tambaye shi cewa kayi nafila ba ko ba kai ba, ya ce da shi ijlis, kuma ya zauna. Dan dai ba mai cewa eh da annabi sun zauna sai tana cewa ai ba a zama sai an yi nafila, ita ce nafila, babu wannan ba a rawaito wannan ba. Kaga wannan sai tabbatar ita mana da cewa wato a qadiyatu ainin ne. Sannan ga mutane da yawa da suka zo masallacin manzon Allah wanda ba za su irgu ba. Daga cikin sa akwai mutumin da ya zo isa, ya Rasulullahi, yana zuwa sai, ya Rasulullahi, ka roƙa mana Allah, ba ya mana ruwa ba, kaza ya same mu, kaza ya same mu.
Annabi ya daga hannu, Allahumma masqina, Allahumma masqina, sai ga ruwa ya zo. A lokacin annabi bai tambayi mutumin nan mai cewa ya Rasulullahi iman addu'a ba, bai ce da shi kayi nafila raka'a bi bai. Wannan ya tabbatar mana da cewa me? Ashe wannan hadisin qabdiyatu ainin ne, ba ta magana ce ta kowa da kowa ba. An gane? Magana farko kenan. Magana ta biyu, wasu suka ce ai shi wannan hadisi wato an yi shi ne tun a zamanin farko, amma an shafe wannan karatun baki ɗayansa. Me shafewar? Shine ba a yin sallah in ana huɗu ba. Da an zo ana huɗu ba, to magana ta ƙare. An fahimta? Ba zancen nafila, ba zancen komai. A bisa wannan ne matafiyar sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai da yawa, domin duk an rawaito a gurinsu ba sa ba a yin nafila idan suna yin huɗu ba. An gane? In ko da ya zama sunna ta manzon Allah, to da an samu a tare da su. Babban shahidi kan wannan hadisi da muka wuce karatun mu na baya, cewa Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, yana huɗu ba sai ga Sayyidina Usman ya zo masallaci. Yana zuwa sai sa, sai yanzu ka zo? Sai ce ai a wala kawai na samu dama na yi kaza kaza har zuwa na zo na shigo masallaci. Sai ce a wala kawai kai baka ma yi wanka ba bayan ka san annabi na umarni a yi wanka? Kaga da ya zo zama i ba a ce yayi nafila raka'a biyu ba, ba kuma sai na Umar bai umarci shi tashi nafila raka'a biyu ba. Kaga wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa an shafe wannan karatun baki ɗaya. Kuma dalilin shafewa shine hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari cewa wata rana wani sahabi daga sahabban manzon Allah ya zo zai nafila, sai kawai a zamanin Marwan dan Marwanu dan haka, sai kawai ga haras masu gadi suka zo suka zauna da shi, ya matsa sai ya nafila, suka zauna da shi. To daga baya dai shi Marwanin yana kallon su lokacin da ake wannan abu. To sai daga baya sai ce, ah, na ga mutanen sun zo su yi maka abu kaza. Sai ai annabi ya yi sa an yi nafila a gabana, sana'a ce yanzu ba zan yi nafila ba. An gane? To kaga wannan yana nuna wato mafi girman dalili kan cewa wannan abin an shafe shi, domin ba shafe shi ba, baya da za a yi a Madinar manzon Allah a aiwatar da wani hukunci daban ba wanda annabi ke kansa ba, har ya zama to ga wasu hurras za su iya wani aiki su hana wato aiwatar da sunnan manzon Allah a cikin garin Madina. An fahimta? Kaga wannan dalili na biyu kenan. Dalili na uku, sai aka ce to ai ma misali, amma ba hadisin ma tabbatacce ne. Hadisin nan yadda izo ya zo ne akan cewa yin nafila kafin a fara huɗuba. An fahimta ko? Yin nafila kafin a fara huɗuba. Ma'ana lokacin da manzo yake cewa da Sulaiku ya tashi nafilan nan, ya yi ta kafin a fara, domin hadisi ya zo kamar yadda Aini ya faɗa cewa ai wato Nasa'i yayi babi, ya ce babun ga babi nan da yake magana akan wato nafila kafin liman ya fara huɗuba. Sai ka wannan hadisi na Sulaiku Galfani. Sannan a cikin Sahih Muslim cewa Sulaiku ya shigo masallacin manzon Allah wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'idan, annabi yana zaune. Kawo kuwa sai Sulaiku ya nafila, annabi ke tambayar sa kai sallah, ce ban yi, tashi kai nafila. To ai ko duk huɗu ba duniya sai yake yin ta ba zaune ba. Kaga wannan ya ƙara, wannan ba musulmi ke, wannan ya ƙara tabbatar da cewa ashe wannan nafila da ake magana kanta to ba ta Sulaiku ce, wato an magana ta riga ta wuce a lokacin kafin annabi ya fara huɗu ba ne aka yi wannan. Wannan magana ta uku kenan. Magana ta huɗu kuma suka ce ai lokacin ma da manzala ya umarni Sulaiku ya nafilan nan, annabi tsayawa i gabarin huɗu ba baki ɗaya. An gane? Tsayawa i gabarin huɗu ba baki ɗaya, yayi shiru. Sannan sai da Sulaiku ya gama, dan hadisi akwai hadisi dar kuɗin ya rawaito shi, sai da Sulaiku ya gama nafila sannan manzo Allah ya ci gaba da yin huɗu ba. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa ashe ba a yin huɗu ba, ba a yin nafila lokacin da manzon Allah yake huɗu ba ko lokacin da limami yake huɗu ba. An gane? To wayannan su ne fuskoki guda huɗu wanda duk mun kasa cikin alfiqh maliki wa dallatu. An gane? To sai magana mai girma kuma ita ce magana Imam Nawawi da hadisin da ya zo cikin Muslim. Ce dan kaga wannan hadisin an kawo magana kissa ne ta Sulaiman Garbani ko, amma shi hadisin Muslim ba yana magana umumi ne, idan ɗayan ku izo masallaci liman yana huɗu ba yayi nafila raka'a biyu, kaga ba magana Sulaiku. To wannan hadisi ana ji ko? Akwai Abu Muhammad al-Asili, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Malikiya na ɓangaren Maghrib, babban malamin hadisi. Ana cewa ruwayar Imam al-Asili ta Sahih Bukhari min atiqanir ruwayat, tana cikin ruwayoyi mafi tsada, mafi wato kyautatuwa a cikin ruwaya. To Imam al-Asili ya ce wannan ruwayar ruwaya ce wadda aka yi ta munqaliba, wato juya ta aka yi. Abin da ya tabbata shine wannan kissa ta Sulaiku, amma wannan lafazin manzo Allah wannan min tasarrufin ruwati, Marawaita ne suke tasarrufi a cikinsa. An gane ko? Sannan ila yau Daru Qudani, bayan shi Asili din, Imam Daru Qudani ya yi littafi Al-Ilzamatu wa Tatabbu, ya bibi wato Imam Bukhari da Muslim a cikin isnadai ne. Ma'ana wannan isnadi ya tabbata kuma Bukhari ya san shi kuma an rawaito hadisi irinsa, ya aka bai sa a cikin littafinsa ba? Mafi yawan abin da yayi tatabbu'in kenan. Amma sai gashi a cikin Tatabbu wal Ilzamat da ya zo kan wannan hadisi, sai tatabbu'i ga Imamu Muslim akan matanin hadisi. Ma'ana wannan lafazin ba shi ya tabbata ba, wannan ya tabbata, waccan lafazi na Sulaiman Galfani ba wannan lafazi da Muslim ya kawo ba. An gane ko? Kuma ya kawo shi da ruwayoyi da yawa, har da akwai ruwayar wato ruwayar Jabir bin Abdullah, wadda shi wannan mutumin ya rawaito shi, wannan mun sha faɗa cewa wannan mutum ne wanda yake me wato yana da matsala a cikin ruwayarsa, yana da irsali, an gane ko? Kuma gashi akwai an a cikin ruwayarsa, saboda ruwayar nan ba tabbata ba. Saboda haka wannan kenan. Wani malami ana kansa Imam Fandalawi, abin da yake cewa, ya ce ai a nan idan an kalli yin nafila sunna, shiru jin sauraron huɗu ba wajibi, to ibada ce guda biyu suka haɗu, ɗaya wajiba ɗaya sunna, to wacce za a gabatar? Ai dole gabatar da wajibi. Wajibin shine kai kawai, saboda fa ansitu, wato wai za ku raka Qur'anu fastami'u wa ansitu la'allakum turhamuna. Malamai da yawa sun rawaito cewa wannan a cikin huɗu ba ake magana kanta. Saboda haka ashe kaga yanzu shiru a wajen yin huɗu ba wajibi ne, nafila ana huɗu ba kafin huɗu ba sunna ce. To ya ga sunna ga wajibi, wanda za a gabatar? To za a gabatar da wajibi. To shi sa wasu yan bankauran mu wala ce yau ga hadisi ya zo ga ayar Qur'ani, to wanda za a gabatar? Ai kowane mai hankali ya san wanne za a gabatar. To amma za a ce a'a, ai ga kaza ga kaza da sauransu. Wato ina ga idan Allah ya ba mu wato fursa ta lokaci, ban dai sa dan ban ba ya fara rubutu, tambaya ta shi zan fara rubutun ko bismillah ban yi ba, amma ina nan da niyyar insha Allah za mu yi rubutu na musamman kan yadda malaman musulunci kowanne daga cikinsu suka saba wa hadisin Sahih Muslim. Domin za mu ga a yau barnar da ake magana a kanta sai a ce ai Muslim ya rawaito, Muslim ya rawaito. A'a, Muslim malami ne ba shakka, amma dan adam ne, yukhdi wa yusibu. An gane ko? Yakan yi daidai kuma yakan yi kuskure. An gane? Ba wanda aka bashi isma. Kuma malaman musulunci tili zai yi wahala ba ga wani malamin musulunci ya ce hadisi guri kaza yana da magana a kansa ba, ko dai tawili, an gane ko? Ko a sam sam ma bai tabbata ba. Yanzu ba ga Asiri mun kawo ba, ya magana ya naƙadin abin da Musulun ya rawaito. Abu Muhammad al-Asiri malami ne daga cikin malaman musulunci. Dar Kuɗin gashi malami ne daga cikin, yayi naƙadin abin da cikin Sahih Muslim. Akwai shi Imam Malik ma za mu karanta wata rana. Imam Malik a cikin Sahih Muslim akwai maganar Uwaisul Qarni, wanda Annabi ya shine daga cikin khiyar tabi'i ne ko? To Uwaisul Qarni shi Maliku ma ya ce kwata kwata ma ba shi. Ba shi kenan ba? Kwata kwata ba shi. To yanzu kaga wannan sa wannan hadisin ya zai ya karɓe shi? Bai karɓe shi ba. To irin wannan suna nan da yawa. Ina fatan gane. Bari ku ji jama'a. Imam Malik an tambaye shi, aka ce masa wai me zaka ce ne game da wane da wane da wane da wane? Ana ji ko? Sai ce abin da ya fara faɗa, sai ce hal ra'aytahum fi kutubi? Ka taba ganin sa a cikin littafi na? Sai aka ce a, sai ce to law kanu thika, da amintattu ne da ka gansa a cikin littafi na. Wanda me yake nunawa? Abinda Maliku ya rawaito daga gurin magabatansa irin wayannan na zamaninsa, to su ne amintattu. Wanda ba su a ciki to ba amintacce ba ne, irin su Hammadu. An gane? To amma dai kamar da faɗa, za mu samu lokaci na musamman mu fito da wayannan abubuwan, musamman dai irin abubuwan da muka ga yana faruwa a yau, muke kuma ji na ban mamaki. Kaga an tsaya an jumudi akan wani abu wanda kawai wannan abun yana nuna maka makiya manzon Allah ne suka tsaya akan alamar irin wannan. Amma ba da haka ba, wani malami ne na musulunci bai naƙadin hadisi ingantacce ba, ba ma zancen Musulun ba, har sa Imam Bukhari, Ibn Arabi al-Maliki magana yi akan hadisin nan na wato man mata wa alaihi sawun samu anhu waliyu, wanda ya mutu ana bin sa azumi, waliyin sa ya masa azumi. Sai ce ai wannan hadisin hadisi ne amma yayi mu'arada da ma huwa aqwa minhu, yayi mu'arada abin da yafi shi ƙarfi shine Alqur'ani, domin Qur'ani shine ummahatul hadisi, wato uwa ce ta hadisi, shi hadisi ya ce, shi kuma Qur'ani uwa ce. Saboda haka sai mu ɗauko mu mai da shi gurin uwarsa. To sai mun da a Qur'ani Allah ya ce wala tadiru waziratun wuzra ukhra. Sadaka ina magana laifin wani da ita so ya fada kan wani? Ba wannan. Shi sa wannan hadisi ce ba zai yi ba, malaman duk sun yi tawilin sa. Nana Aisha ta rawaito ta tawilin sa, Abdullahi dan Umar ya rawaito ya yi tawilin sa. Man mata wa alaihi sawmun sama anu waliyu. Yace to sai mu tambaya, shin azumin nan da ake magana na mamacin nan azumin wajibi ne ko ba na wajibi ba? In ba na wajibi ba ne to shikenan, bai wajaba a gare shi ba, ya zai zama wajibi akan wani. In kuma na wajibi ne sai mu duba mu gani yana da iko yayi ko bai da iko. In bai da iko to shikenan, dama la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, magana ta kare. In ko bai da iko, wato in bai da iko kenan ko in ko yana da iko ya ƙi, to ina ka taɓa ganin wani abu ya wajaba akan wani sannan ya tashi da kansa ya faɗa kan wani? Haka ba zai yi ba. So haka ba zai yi a zo a juya. Malamai da yawa sun yi maganganu su za ka sha mamakin wanda suke jumudi akan hadisin iyayen manzon Allah. Wallahi akwai wani abu a cikin zuciyarsu, wallahi ƙarya suke yi, ba hadisin ne matuƙarsa ba, ba hadisin ne ya zama to a zuciyarsu suke karewa ba, a'a akwai wasu al'amura. Babban misali, hadisin da ya zo ana jigo ruwaya Hammadu dan Salama da ya rawaito daga Sabit al-Bunani, shi kuma daga Anas dan Malik. To a irin sa ne dai ruwaya Hammadu dan Salama daga Sabit al-Bunani daga Anas dan Malik, annabi yana cewa la taqumu as-sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Ga yamin dan izala da ya yadda a yau a dinga zikirin Allah da Allah Allah. Hadisi ɗaya ne ba, Muslim ya rawaito Hammadu dan Salama, Sabit al-Bunani, Anas dan Malik. Ya sake rawaitowa Hammad dan Salama, Sabit al-Bunani, amma wato Anas dan Malik. Kuma sai ka ce wannan in ba a yarda da shi ba, ba imani ba. Hadisin yayin manzon Allah. To kuma wannan hadisin Allah Allah ka yarda zikiri ne? In ka yarda Allah Allah zikiri ne to faɗi ma. In baka yarda ba kai ma yanzu ka kafirce wa Annabi Muhammadu. Abin mamaki, kai ka san dole mai wannan magana wallahi akwai wani abu a cikin ransa. Mu dai wallahi wannan hadisin ba mu yarda da shi ba ko na sisin kobo, saboda yayi mu'arada bima huwa aqwa min. Wannan shine magana. Allah ka sa mu dace. Sannan kuma akwai saƙon da nake son bayar yan uwa, musamman a wannan yanayin da muke ciki a ƙasar mu, ga musifu kala kala, kowa ya sani tsadar rayuwar nan ma kadai ta ishe mu. Ga tsadar rayuwa, kullum mutum sai ya an maida mu talakawan ƙarfi da yaji. To jama'a mu kalla fa, yanzu lokaci ne na damuna. Da cewa mu damuna alhamdulillah dai ala kulli halin, amma damuna ta dan yi mana jinkiri, kowa yana gani. An fahimta? To amma a haka kowa ya san insecurity da muke fama da shi a ƙasar nan tamu yanzu ya hana wasu zuwa gona. Domin ka je gona a kama ka a dinga ciniki da kai kamar dabba. To wannan yanayi da muke cikin sa dole muna buƙatar addu'a. Sannan kuma na jan hankali ga shugabanni su kallo na al'amari, domin al'amari wanda zai bayu zuwa ga rushewar tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka mu kalli wannan abin da sifa amma, sifa gamammiya wadda za ta taimaki al'umma baki ɗaya. Sannan a cikin wannan duban da za a yi, ba shakka kamar da kullum nake faɗa, akwai laifinmu mu talakawa, akwai kuma laifin shugabanninmu. Dama ai kamar da kuke haka za ba ku shugabanni da kuke. An gane ko? To muna roƙon Allah, Allah ka daidaita al'amarin nan, ya kawo mana sauƙi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nukuda ta biyu a cikin wannan magana, jama'a mun sani har yau rikicin Hausawa da Fulani bai kare ba, ana nan ana yi. Abin takaici da abin mamaki shine wato an so a kawo mana bala'i kala kala tintintin. Mun dai ta tsinannen mata da zama tana ta magana akan Fulani ba mutanen arziki ba ne, har abin ma ya kai kashe Usman dan Fodiyo. To amma shin da kaji shiru ta tsaya ne bar ci gaba ba? To ƙarshen abin fa jama'a, yau muna jin labari har wai Kiristoci sun fara shiga cikin harkar nan ta tsakanin Fulani da Hausawa. Kaga wani ƙalubale ne ƙatu. So da dole sai mun iya kira ga 'yan uwanmu Fulani da kuma sauran Hausawan da ake samun matsaloli da su kan cewa lallai a tsoron Allah a gyara lamarin nan. Domin wallahi faɗa ba inda zai kai mu sai rushewa arziki da tattalin arziki. Mu duba mu kalli ƙasashen da aka ce yau ana ta rikici, ina wani arziki da ya zauna musu. Mu duba ƙasashen da aka ana cikin faɗa, ana cikin jihadi, ana ta yaƙe-yaƙe. Yaushe aka duk ƙasar da aka ce an shiga an yaƙi, an sa bom, an sa waye, sai ka ƙasa ce wadda ta koma damar, wato an samu damar a cikin ta baki ɗaya. Saboda haka mu tsoron Allah, mu gyara al'amuranmu, mu kuma tuba zuwa ga Allah. Sannan inda halin wato su waɗannan masu yin barnan nan a yi sulhu da su, to sulhu alheri ne. Saboda haka shugabanni a tsaya a yi duban da kyau.
Kakku la'akari da wasu masu kore irin wannan sulhun. A inda dama ai sulhun alheri ne. Tunda ita gwamnati ita ce uwa kowa. To in ce in wanda ya ce zai mai barna ya yarda zai sulhu, to ai sulhun da shi sulhun alheri ne. Kuma ai kaga ba zai zama ya karya alƙawari ba shi bayan ga hukuma tana nan. Kuma ita ma hukuma sai ta tsoron Allah, ta kula da alƙawarin da za a ɗauka, kuma a ɗauki alƙawarin da za a iya a samu a daidaita, a daina zub da jinin al'umma musulmai. Domin kowa ya sani zub da jinin musulmi girmansa wato ya wuce girman Ka'aba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewa wato duniyar ma baki ɗayan ta tafi, wato shine mafi sauƙi a wajen Allah fiye da zub da jinin musulmi. To bare kuma kullum muna jin irin kisan da ake da kashewa musulman da ake da irin al'amuran da ake. Allah ya kama ɗauki a cikin sa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna jan hankali ga wasu garuruwa, domin labari yana isan mana kuma muna gani a social media gari guri guri. Muna jan hankali ga wasu gwamnoni wanda suka ce sun ɗauki 'yan sa kai na kansu, wanda 'yan sa kan nan ba mu sani ba wani irin training suka samu. Sun samu training na sojoji da 'yan sanda, sun samu bindiga mai kyau wanda za su yi gwagwarmaya da 'yan fashin dajin nan. Saboda matsalar da ake samu shine yanzu abin ya zama a je a yi wa Fulani wato barna, sannan kuma su waɗannan 'yan wato 'yan sa kai ɗin su ma su shiga su yi ɓarnas. Tun daga labarai nan kala kala ana gani, za ka ta ganin bidiyoyi kala kala. An sani 'yan wayannan mutane tura shanu suke yi, amma za mu ga wasu daga cikin irin masu sa kai ɗin nan a je an je an kashe. Wai abin mamaki, a kashe mutane kuma a kashe shanu. To wayan an kashe shanu su ko me suka yi? Za ba je lahira ba. Yadda aka yi wa izal mau'urat su ilat, haka za a yi wa izal baqaru qutilat. Ita ma ita me ta yi? Me ta yi ita ma? Bi ayi zambin qutilat. Wannan duka al'amura ne da ya kamata mu tsaya mu kalle su da kyau, a mu ja hankalin su masu ɓarnan nan, masu ta'addancin nan, su tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Duk abin da kai in ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe maka. Amma ka sani, ka sani, kar kai da awa cewa sai na kashe mutum kaza zan tuba. A'a, abin da muka sani mu tun ƙanana shine wa an yatrukal ma'asiyata fi satiha, mutum ya bar zunubin a take. In wannan kira ya zo ma da kiran da bayan Allah suke yi a ɓoye da sarari, to ku tsoron Allah, ku bar wannan barnas. Idan kun tuba, wallahi Allah gafurur rahim ne, zai yafe muku. Sai kuma a dawo a samu sulhu tsakanin al'umma. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki a cikin ƙasarmu, domin dai ƙasarmu ƙasarmu ce. Ba idan mu ba wasu manya ba ne bari a ce idan wani abu ya faru za mu gudu mu ba ƙasa. Mu muna ƙasar. To saboda haka dole ku mi iya bakin ƙoƙarin mu wajen gyaruwar ƙasa. Allah ka daidaita mu, ka daidaita mana al'amuran mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna kira ga shugabanni a ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu yana faɗa yana cewa duk mutumin da ya jibinci wani lamari na al'ummata ya sauka masa, Allah ka sauka masa. Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya kuntata musu, Allah kuntata masa. To haka wallahi addu'ar manzon Allah karɓaɓɓiya ce. Duk mutumin da ya kuntata wa al'umma, to wallahi sai Allah ya kuntata masa. Saboda haka ku ji tsoron Allah a gyara. Eh, ba za mu kama sunan kowa ba, amma shugabanni sun san kansu. A iya bakin ƙoƙari wajen gyara. Allah ya kama na ɗauki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama na gyara a cikin ƙasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. To Allah sa san.
Akan maganar daidaita sahun nan, wanne ne a haƙƙo?
Na'am.
Kamar da ya zo a wannan hadisin cewa Sayyidina Umar yana sa a daidaita
Yeah.
Daidaita kafaɗin shi ne a haƙƙo ko kuma daidaita ƙafafu?
A to sahun da aka faɗa shine ƙafafuwan, kafaɗin kuma su ne kafaɗa. Ai duk ake so a haɗa baki da. Eh, ko kana cikin matafiyar wanda suke ganin idan an sa kafaɗa ba za kafa ba ta samu ba, ko an sa kafa kafaɗa ba ta samu ba? Ka san ko suna faɗa haka, amma ba gaskiya ba ne. Yawwa, a haɗa sahun sannan kuma a haɗa kafaɗa, wannan shi ne abin da ake. Wannan za mu zo babi na musamman da Imam Maliku yayi, shi yasa ban tsawaita magana a gurin ba, kuma musamman ga karatun namu ya ja lokaci da tsayi. Eh, amma muna da magana, akwai babi na musamman. Kuma kai ka san tun da Sayyidina Umaru sai ya je ya sa je a gwada, a je a duba har wakilai ke sawa sau sau, sai sun gaya masa cewa sau ya da ya sana'a ta da sallah, ka san abin mai girma ne. Eh, saboda haka lalle ne a kula da tsayuwar sahu da kuma yadda ya kamata. Allah ya samu dace. Na'am. To na'am.
Na'am.
Ana ta magana akan bara.
Bara.
Eh, za ka samu yanzu mutanen za su samu irin masu nakasa ta jiki.
Eh.
Sai su biya musu kuɗi da komai su tafi kamar irin a wannan lokacin aikin hajji.
Na'am.
Amma ba aikin za su ba, su nema musu, su nemi kuɗi.
To.
To wannan kuɗin shi da mai nakasa ne kila ko da halaccin cin shi, kuma wanda ya sa shin yaya cin kuɗin nasu ya
Wato a sufurci mutum ya tafi je ya bara?
Eh.
A biya masa kuɗi? Yanzu wannan miliyan 6, miliyan 8 ɗin haka za a biya mutum?
Karamakallahu, suna nan da yawa.
To.
Al'adu masu yankan jama'a, masu sata.
Eh, a wannan ai ka san ba magana, ai ba wannan dama ai ba wata magana a cikinsa. Yawwa, barawo ne na zaune da barawon tafi. Yawwa, wannan ba wata magana a kansa, barayi ne kawai, ba wata magana a kansu. Wannan ba zancen a wajen Allah su yankakkun hannu ne su. Ko ba yanke ba.
Shi wanda ya biya da shi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, dukkan su wannan barayi ne, ba wata magana. Wannan ba magana. Amma wannan wanda za a ce ya ɗauki mutum ya biya masa ya ce ije i bara. In ya bara ya tara ma kuɗin. Ko? To, Allah masani. Percentage. Wato kasuwan, wato wani kamfani ne kenan aka buɗe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sauke. Allah ka sauke. Allah ka sauke.
Ai kuɗin ma ba guda ɗaya ba.
To.
Ai kamar kamfani ne zai biya musu da yawa su.
Eh. A je a haɗa masa kuɗaɗe. To astaghfirullah, yanzu sai a haɗa masa kuɗin da ya fice abin da ya biya musu. Allah ya sauke, Allah ka sauke. Eh, Allah ka sauke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, to wannan ba shakka kamar yadda muka sani, kafin a cewa ne ya halatta i roƙo, akwai hadisi na manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam da yake cewa baya halatta ga mutum yayi bara har sai an bo nan sharuɗa. Na farko da ya zamanto ba shi da shi ya tabbata, kuma shi ma ba shi da shi sai an nemo shaidu sun tabbatar da cewa wani talaka ne. Shaidun nan guda biyu amintattu, sai wani talaka ne yana da buƙatar taimako, saboda haka jama'a a taimaka masa. An gane ko? Akwai hadisi yana nan gashi a cikin Bulughul Maram ana karanta shi ko, cewa bai halatta ga mutum ya bara ba sai ga irin su zumin ratin, irin mutum, misali mutumin da ta hammala hamalatan ko, wanda ya ɗauki misali kamar an ɗauko wani mutum babba, za a je a yanke masa hukunci, a je a kashi kotu a kulle shi. Kace me ya faru? A ce ai kuɗi ake bin sa. Nawa ne? Kaza ne. A to na ɗauki nauyi, ku ƙyale shi, ni na biya lokaci kaza. To kuma a lokacin da ka ce baka da shi, kai wannan ceton kai baka da kuɗin. To ya halatta a wannan gurin ka je kai maula, ma'ana ka roƙo jama'a don Allah kawo wannan, kawo a hahada, za a je a biya wancan mutumin dan a ceto shi. An gane? To irin wannan ne wato aka ce wa'annan za su iya yin bara. Shine a ciki aka ce idan mutum an san babu, ya tabbata babu, to sai a kafa shaidu a cikin dangi su tabbatar da cewa eh wani babu, babu shakka da yana da shi amma yanzu bai da shi. To yanzu ya halatta a yi masa roƙo, shi ma fa ila an yusiba kafafa, ya zuwa lokacin da zai samu isuwa, ma'ana da jari ne bai da shi ko, to yanzu ya samu, wancan ya taimaka, wancan ya taimaka, har ya samu jarin da yanzu zai iya riƙe kansa. Daga nan kuma sai fa ya kufu an mas'ala, sai kame game da roƙon yanzu, alhamdulillah kuma ya samu, sai ya ci gaba da al'amuransa. Amma a mai da sana'a, wato a mai da bara sana'a, to wannan haramun ne, bai halatta cikin addinin musulunci ba. Allah ka samu dace. Amin.
Kamar yadda masallatai juma'a suke birjik, wanda su yi su sallar tasu waje, in mutum ya fito a makare an sallama a dawo lafiya, an musu ishara haka ba laifi?
Imana. Eh, ka san dai masallacin ka an fara huɗu ba. Yawwa, lokacin da ka zo suna ma salamu alaikum. Shikenan. Eh, sai ka wuce. Illa kawai kamar yadda muka kawo yanzu kuma mai lawali ya faɗa ko cewa kasalamin kasala wa kasalamin wa raddihi ko yawa wa nahyi lagin, kaga sai ce me? Sai ce a wato sai ce wato maganar hasbu ɗin nan ko wa isharatihi, ya kamata wa isharati, isharar ma ita ma an hana. Eh, to na magani ne me? In ka dawo ka ce musu wa alaikum salam, ba shi kenan ba? In ka dawo ka ce musu jama'a da zo da kuke musallama ba an fara huɗu ba, ba zan magana ba. Yafi. Allah ya sa mu dace. Eh, dai ka san yanzu al'amuran namu duk sun zama wasu iri ko?
Kafin ka ce me, kamato ana gaggawa ana hira, ai an tada sallah ma, wai masallar juma'a ke an tada sallah. Kaga wai da muke mu sai an mana an mun yi wanka, an fita, an sa kaya sababbi na musamman, abincin gida ma a rana an canja shi saboda juma'a ce, an je an gaida yan uwa, an je an gaida can, an je an gaida can, saboda yau ranar juma'a ce. To dai yanzu wannan an daina. Ran juma'a tajhizi ake yi a gaban ka, liman zai zo a gaban ka, huɗu ba za a fara. Har irin dattijan irin su hajiya mai kosai da aka ce ai in kaga sarki ma a wannan ranar an gafarta masa zunubanka. Yau to ai wai ma'ana tashji'i ake maka. Yanzu mu muna yara ina Ramadan zunubi men ta da hankalin ba zunubi a ciki, amma ba za ka so ba, an gane, a ce kana da zunubi. Ina fatan gane. To tunda ma zunubin akwai shi, to je karan juma'a ka ga sarki, kana ganin sarki magana ta wuce. To shi kuma sarki ba zai ganin sai ka je da wuri, tunda sai ya shigo za a fara huɗu ba. An fahimta ko? To duk wannan tashji'i ne yadda magabata suke yi a baya kan yadda yaro zai zama ya sami damar zuwa masallaci, irin ayyukan alkhairi yana yi. To amma yanzu duk an zo an shantake, an mai da wasu al'amura ba haka ba. Ina fatan Allah ka dawo mana da ruhin mu na musulunci da kuma gyara a cikin tafiyar mu albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Na'am. Na'am.
Irin an tada sallah ne ka asuba. Sai aka buga wani waya. Aka buga masa waya, sai kawai da abu sai ya zanna, sai ya gyara murya, sai ya kashe waya.
To fa.
Da aka idar da sallar, sai wani ya fito, ai na ji sallah kuke, shi yasa kuka gyaran murya, sai su ya wannan gyaran murya a waya.
To shi dai abin da muka sani wannan duka shine al-af'al kasira, ayyuka da yawa. Wa tarku al-af'al kasira kuma wajibi ne a cikin sallah. Duk mutumin da yana sallah a wajibinsa ya zamanto ya kakkaɓe fafarrik qalbaka min ad-dunya wa ma fiha ko wasta gilbi muraqabati maulaka. Abin da ake buƙata kenan idan ka zo yin sallah, ka kakkaɓe duniya gaba ɗaya da abin da ke cikin ta, ka shagal da Ubangiji kawai. Amma ka ɗauko waya ka ajiye ta tare da kai tana ƙara, ina nutsuwa? Saboda haka dole da abin da zai kawo ma tashwishi a cikin sallah ka zamanto ka kawo da shi. Mutumin da ya samu kansa a cikin haka yana yi, to babu shakka yana da matsala a cikin sallarsa. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah kuma ka gyara mana al'amuran mu. Alhamdulillah. Salati kuma ga annabi.